Gidajen masu zaman kansu a jihar Kano ya zamar musu barazana, domin kuwa hukumar Hisba ta dage da gaske gurin tuhumar su da binciken ƙwaƙwaf. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Hukumar Hisba ta jihar Kano na ci gaba da aikin samame wuraren da take zargin ana aikata baɗala a sassan birnin Kano. Samamen, wanda hukumar ta yi wa laƙabi da Operation Kawar da Baɗala, yana ci gaba da kama mata da ke zaman kansu a wurare daban-daban a jihar ta Kano. Ta cikin wata sanarwa da mataimakin babban kwamandan hukumar ta Hisba na jihar Kano, Dr. Mujahid Amin, ya aika wa Mikiya Hausa Times, ya ce hukumar ta ƙara samun nasarar kama wasu mata guda 10, sai kuma maza guda 5. Dr. Mujahid Amin ya bayyana damuwarsa akan yadda iyaye ke watsi da kula da 'ya'yansu, inda ya ce hatta matan aure suna daga cikin waɗanda hukumar ta samu nasarar kamawa. Ya ƙara da cewa za su ci gaba da wannan muhimmin aiki na Operation Kawar da Baɗala a jihar Kano har sai an kawo ƙarshen matsalar yadda mata ke kwararowa jihar ta Kano daga wasu jihohin ƙasar nan. To da fatan Allah ya shirya mana zuri'a, Allah ka shirye mu kuma ka shirye bayan mu, Allah kuma ya tsare. A biyo mu a cikin shiri na gaba domin samun wani sabon labarin da ɗumi sa a tashar tamu ta ARA Digital.